Akan matarka za ka ɗaga hannu ka daki mahaifinka? Ka daki mutumin da ya salwantar da rayuwarsa akan rayuwarka ta inganta? Akan mace za ka manta tsatson da ka fito daga jikinsa? Ko da baka san shi ba, jini da ƙwayar halitta za su yi maka jagora zuwa ga mahaifinka. Jalaluddin, this is your father, your real father. Gaba ɗaya mutanen wajen, Queen Ayola, Shakiru, Sharafuddin, Junaid, Otum da Agba Akin, suka juya a wani irin razane saboda jin abin da Queen Romana take faɗi. Mai babban ɗaki da Hadima Zubaida daman sun san kwanan zancen, kawai suna mamakin yadda za a yi a ce wannan shine Muhammad Jalal. How? Yaya aka yi hakan ya kasance? Mutumin da duniya ta shaida mutuwarsa, mutumin da ko gawarsa ba a samu ba sai toka. Wani irin curarren al'amari ne wannan? Wata iriyar mummunar faɗuwar gaba ne ya riski Sharafuddin. Idan ya kashe Tunde Muhammad Jalal, kenan ya kashe mahaifinsa da kansa, ba mahaifin Abu Malik ba? Yaya aka yi mahaifinka yake amfani da sunan Muhammad Jalal? Abu Malik kasa motsi ya yi sai jikinsa da ya ɗauki ɓari. Tashin hankali tsantsa ya bayyana a saman fuskarsa. Ya ma kasa cewa komai, sai sulalewa ya yi a wajen ya zauna, idanunsa cike fal da hawaye. Kansa gaba ɗaya ya juye, baya fahimtar komai, baya gane yaren baki ɗaya. Ta yaya Arɗon Rugar Mahinjo zai zama mahaifinsa? Menene ya sanya babu wanda ya taɓa cewa Daddy ba shine mahaifinsa ba? Kansa ya ɗaure, zuciyarsa ta toshe, ya zama kamar wani status. Mafita kawai yake nema. Cikin sauke ajiyar zuciya a can kuma cikin ransa ya shiga yin addu'a. A hankali ya kuma sauke wata ajiyar zuciyar. Cikin rashin fahimtar zancen, Arɗo ya ce, "What do you mean by that? And who are you? Ban san ki ba, ban san waye ke ba. I don't have any son a wannan duniyar sai ɗana Barkiɗo. Barkiɗo, come out." Ya faɗa yana ɗaga murya tare da dafa kansa da ke masa bala'in ciwo. Da sauri Barkiɗo da Lamiɗo da suke cikin bukka suka fito, hannunsa ɗauke da wasu manyan bindiga. Kallon su yayi sosai ya ce, "Ku ɗauko goron nan, ku fito da shi, ku kame wancan mutumin kafin oga ya zo." Da sauri Barkiɗo ya nufi wajen Abu Malik. Kullum da baƙin cikin dukan da ya masa yake kwana yake tashi. Kafin ya ɗauke sa, Queen Romana ta yi saurin faɗin, "Kada ka kuskure ka taɓa shi. Idan yana son kama shi, ya zo ya kama sa da kanshi, ya zo ya kashe shi da kansa. Amma babu wani ɗa da kake da shi a duniya face Jalaluddin da Khaliluddin." A wannan karon Arɗo ji yayi ba zai iya jurewa ba. Da sauri ya juya ya shige cikin bukkar tare da rufewa. Queen Ayola kuwa mutuwar tsaye ta yi, ta kasa fahimtar komai da ake faɗa. Barkiɗo kuwa tsayawa yayi yana kallon Abu Malik, wanda shi ma kallonsa yake, kafin cikin ɗaga murya ya ce, "Hanni Umboni, yadda ka zo har rugarmu ka ɗauke min mata, gashi ta dalilinka ta dawo har inda nake, kuma tun da na sha'awarta dole burina ya cika a kanta. Dalilin rashin aurenta da ban yi ba yasa har yanzu na kasa samun sukuni, bana shauƙin kowace mace sai ita, kuma ina maka albishir da cewa sai dai gangara jikinka ta bar nan, ba dai kai ba." Cikin sauri Abu Malik ya nufi wajen Barkiɗo. Kafin ya ƙarasa, Barkiɗo ya juya da gudu ya nufi gefen cikin wani daji. Hakan ya sa cikin azuma Abu Malik ya ɗaga ƙafa zai bi sa. Da sauri Sharafuddin ya riƙe sa ya ce, "Kwantar da hankalinka Abu Malik, mu bi waccan hanyar, za mu je har inda ya ɓoye maka Queen Hauwa'u." Yana faɗin haka ya gaba da sauri. Abu Malik ya juya zai tafi. Saukar muryar da ya ji ya sa shi ya tsaya, yayin da Sharafuddin kuma ya kasa juyawa saboda tashin hankali da kuma ruɗani. A hankali Bola ke saukowa daga stairs ɗin bene, bayanta kuma Adams ne. Daman tun da suka zo wajen suna ciki suna jiran lokacin bayyanarsu yayi ne. Murmushi ta yi ta ce, "Surprise ko? Kana mamakin wacce ka sa wuƙa ka kashe da hannunka tana raye ko?" Kasa motsawa Sharafuddin ya yi saboda mamaki. Tana saukowa, hannunta dafe da cikinta ta ce, "Ba wannan ne abin mamakin ba, abin mamaki a gare ka yadda a kullum kake son nuna cewa kai na Allah ne. Alhamdulillah, na ji daɗi da na kasance a raye. Jin daɗi na shine bayyanan gaskiyar da zan yi wacce ta jima a ɓoye.
Ka yi amfani da ni ta hanyar da kake so, ka yaudari rayuwata saboda kawai bani da gata, ina cikin halin maraici da kuma neman ahalin da za su maye gurbin iyayena. Amma ne watsi da damata ta hanyar banzar huɗubar da kake min a kullum. Shiru ta yi lokacin da wani hawaye yake sauko mata. Cikin share hawaye ta ce, "A yau zan faɗa muku wace ce ni da kuma illar da na yi wa wannan ahalin naku." Abu Malik dafa kai yayi, wai a kansa duk ake wannan masifar da tashin hankalin, a kan sarauta, a kan shegiyar kujerar da bai damu da ita ba sam. Wace kalar rayuwa ce wannan? A ce wanda ka yarda da shi, ka amince masa, shine zai ci mutuncinka, shine zai yaudare ka, ya ci zarafinka. Sharafuddin ɗaya da ya bambanta shi fiye da Adams shine yake shirin tarwatsa farin cikinsa. Murmushi Bola ta yi kafin ta yo waje ta zauna, yayin da kuma kusan gaba ɗaya Fulanin rugar Mahindo suke wajen su Abu Malik. Junaid daman tunda Bakir ya tafi wajen nan ya mara masa baya da gudu. Share wani hawaye ta yi ta ce, "Kamar yadda kuka sani, sunana Bola, ni ma ɗaya ce daga cikin ƙabilar ku. Na rasa iyayena ne ta hanyar hatsarin mota. Wannan dalilin ya sanya Sharafuddin ya ɗauke ni zuwa masarauta da zummar in zama hadima. Wannan lokacin ban san waye Jalaluddin ba, Shakiru kawai nake gani da Adam sai Sharafuddin. Wata rana na fito da daddare ana ruwan sama, sai kawai na ji an riƙe ni. Tsananin tashin hankali ya sa na kasa fahimtar waye. Bana fahimta, sai ji ne kawai an cire min kaya. A nan wajen aka keta min haddina. Na yi kuka sosai kamar raina zai fita, musamman da na tabbatar cewa ba kowa ya min hakan ba sai Sharafuddin, wanda ya taimake ni bayan sati 2 da hakan. At the same time ana saka da ruwan sama, na ƙara fitowa cikin dare, na zauna a inda na saba zama. Babu jimawa Sharafuddin ya zo ya fara kissing ɗina, yana ƙoƙarin kwanciya da ni ne ya ji sawun tafiya, alamar wani zai zo. Babu jimawa na ga wani matashi saurayi mai ƙarancin shekaru, amma ya yi girman sosai da sosai, hannunsa dafe da kansa da ke zubar da jini. Kyakkyawa ne ajin farko, ban taɓa ganin mutum kamar sa ba. Da idanunsa ya tsare ni, ya kasa tafiya, sai yatsuna fuska yake yana lumshe idanunsa, ga wani jini da yake ƙara zuba masa. Sosai ne mamakin ganin yana zuwa kaina, ganga-ganga komai bana ji ya shiga jikina. Ji ne a lokacin tamkar wani ɗa namiji bai taɓa shiga ta ba saboda girman halittar Jalaluddin. Yana kammala abin da yake kuma na ji ya fashe da wani irin gigitaccen kuka mai ratsa zuciya, kafin a hankali ya miƙe cikin ƙasa da murya ya ce, "I'm sorry, ki yafe min don Allah." Yana faɗin haka ya gaba abinsa. Daga wannan ranar kuma ban sake ganinsa ba sai bayan wasu shekaru na ji an ce baya magari, a kuma can inda yake yana fama da zazzaɓi da ciwon kai. Bayan shekara guda, a lokacin Jalaluddin ya kai shekaru 17, da hakan na fahimci ina da ciki. Sosai na shiga tashin hankali mara misaltuwa. Kai tsaye na faɗa wa Sharafuddin. Sosai na ga yana farin ciki. Mamaki, tashin hankali da kuma abin al'ajabi. Gwajin farko da aka yi min ya tabbatar da cewa ina da ciki kuma ba na kowa ba ne face na Sharafuddin. A wani mugun saurin kiɗima, gigita, tashin hankali, al'ajabi da zallan mamaki, haɗi da ta'ajjujin al'amarin, su duka mutanen wajen suka ɗaga kai suna kallonta. Hatta Abu Malik sai da ya kalle ta with much surprise, ga wani shock da ya ji ya kama shi. Wani kuka ne ya kuma ƙwace mata. Hakan ya sa ta shiga rera kayanta, ganin kukan ba na ƙarewa ba ne ya sa Ramana faɗin, "Ba lokacin kuka ba ne wannan, lokacin bayyanar da gaskiya ne, komai ɗacinta muna jinki." Hawayen idanunta ta goge kafin ta ce, "Sosai Sharafuddin ya farin ciki da samun cikin, babu damuwar komai a ransa. Cikin jin daɗi ya same ni a ɗaki na ya ce, 'Na ji daɗin wannan cikin sosai da mamaki na kalle sa na ce, 'Cikin shegen ka ji daɗinsa? Bayan ka san babu kyau kuma haramun ne, menene yasa baka samar da cikin ta hanyar halal ba sai ta haramun? Yanzu fa cikin shege ne a jikina.' Murmushi ya yi a wannan lokacin kafin ya ce, 'Eh, cikin shege ne, amma yanzu za mu samar masa da nagartaccen uba kuma halattacce." Cikin sakin baki na ce, "As how?" Miƙewa tsaye ya ce, "Na daɗe da sanin idan har Jalaluddin yana raye, babu ni babu hawa kujerar mulki. Idan har aka bawa Jalaluddin wannan cikin, A zummar ɗansa? Tabbas soon or later dole zan zama King of Kanzab. Lallai wannan haka yake. Miƙewa tsaye ni ma na yi kafin na ce, akan mene za ka ɗaura masa abin da bai ji ba bai gani ba? Akan mene zan ce cikin Jalaluddin ne bayan ka san ba nasa ba ne? Murmushi ya yi kafin ya ce, ina mamakin rashin wayonki dear. Idan kika haihu ya tabbata cikin shege ne a jikinki, wannan hukuncin zaman gidan kurkukun masarauta zama irin na har abada ɗin nan. Sannan baki isa ki ce nawa ba ne. Idan kuma kin amince, ni da kaina zan tabbatar cewa kin zama matar Jalaluddin. Kin ga nan gaba ke ce Queen of Kanzab. Yayin da ni kuma zan san duk yadda na yi na kashe Jalaluddin, na san babu wanda zai gaji wannan kujerar a lokacin sai abin da za ki haifa. Abin da kika haifa kuma mallakin Sharafuddin ne. Daga nan sai ki idda na aure ki. That all. A wannan lokacin fuskar Jalaluddin kawai nake gani a idanuna ba tare da wani tunani ba na amince. Kai tsaye kuma wata rana na je har sasan mai babban ɗaki ina kuka kamar raina zai fita. Kai tsaye na shaida mata abin da yake faruwa. Sosai ta yi mamaki kafin ta ce, ikon Allah, kuma cikin bai bayyana ba sai a lokacin. Da sauri Sharafuddin da ya shigo ya ce, kafin ta zo wajenki sai da na yi mata tambayar nan, kuma aka je asibiti likitoci sun tabbatar cikin kwanciya ya yi, sai yanzu ya samu damar tashi. To ban yi mamakin yadda mai babban ɗaki ta saurin amincewa ba, saboda Sharafuddin ya rufe bakin kowa sai abin da ya ce. Kai tsaye kuma Ummu Aiman cikin damuwa da tashin hankali ta kira Salima akan ta kira mata Zaki. An jima ana kira kafin ya ɗauka. Yana ɗagawa Ummu Aiman ta ce, Zaki, da gaske wani abu ya taɓa haɗa ka da Hadima Bola? Shiru yayi cikin halin zazzaɓi da rashin kuzari ya ce, eh Ummuna, I am sorry. Shiru tai tana jin wani hawaye na saukar mata kafin ta ce, to ka kyauta, yanzu haka ciki ne da ita, kuma cikinka. Buɗe baki ya zai ce wani abu, Ummu ta kashe kiran. A haka Abu Malik na can Madrid, King Tunde Muhammad Jalal ya aura masa ne, wanda har kawo yanzu babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya, yayin da Abu Malik kawai yake kallonta, yana jin wata sabuwar tsanarta na ƙara shigarsa. A hankali ta ce, daga nan sai wasan ya sauya, domin Sharafuddin ya dawo min ne kullum yana kwanciya da ni, a haka na samu wani cikin, amma ya ce a zubar. Bayan nan ya kawo min fuskar Hadima Zubaida akan yana son na dinga shiga ina jiyo masa komai da ke faruwa. A nan na ji labarin cewa wai za a ce Malik ya mutu saboda masu son ganin bayansa, wanda ni ma ban san su ba. Ni da kaina na ɗauki waya na bidiyo da fuskar Hadima Zubaida, sannan na kawo na ce gaya min akai. Dalilin da ya sanya aka kulle Hadima Zubaida kenan. Dab da Abu Malik zai dawo kuma Sharafuddin ya kawo garin Maris, ya ce aiki zai da shi a cikin abincin da Hadima Zubaida take kai wa King Tunde Muhammad Jalal aka zuba garin Maris ɗin. Hakan ya sa ya fara jinya sosai. Batun auren Zaki da Kubura kuma dalilin rashin kasancewa da Abu Malik baya yi da ni, sai ake tunanin idan har aka aura masa mace mai ilimi za ta iya janye hankalinsa. Hakan ya sa aka aura masa Kubra without his permission. Ban san yaushe ne Abu Malik ya samu ciwon juyewar tunani ba, amma ina da tabbacin dukan da aka yi masa a ka shi ne ya jawo faruwar hakan. Soyayyar Abu Malik ta fara a zuciyata tun lokacin da ya kira Ummu Aiman a waya. Na ɗauka na ji muryarsa yadda yake zuba mata shagwaɓa. Lokacin Ummu Aiman na wajen Queen Romana, wacce aka bawa wani abu a abinci. Allah dai ya rufe asiri bata mutu ba. Na samu Sharafuddin akan zan faɗi gaskiya, saboda ya ce lokaci ya yi da zan ce wannan ɗan ba na Abu Malik ba ne. Dalilin da ya sa ya caka min wuƙa kenan. Wani sabon kuka ne ya ƙwace mata bayan ta gama bayanin. Shakiru ne ya jinjina kai kafin ya ce, ikon Allah, to yaya aka yi kika kasance a raye? Kafin ta yi magana Adams ya ce, a kan idona Sharafuddin ya ɗauke ta zuwa cikin ƙarshen masarauta. Jinin da na gani kuma ya ɗaga min hankali sosai matuƙa. A hankali a ɓoye nake bin sa har ya ajiye ta. Yana barin wajen na je na ɗauke ta na kai ta asibiti. A nan take na samu mai kula da ita, kullum ina zuwa wajenta. Yau kuma bayan mun shirya za mu taho nan, na ga ya dace a zo da ita duk da bata gama warkewa ba. Shiru kawai wajen ya ɗauka kafin a ji kuma Bola ta saki ƙara tare da faɗin, Wayyo Abu Malik, bayanka! Da wani irin sauri Shakiru ya riƙe hannun Sharafuddin mai ɗauke da wuƙa, yana niyyar cakawa Abu Malik a tsakiyar kansa. Murɗe hannunsa Shakiru ya yi, nan suka fara kokawa. Cikin rashin sa'a kuma wuƙar ta goce tare da shigewa marar Sharafuddin. Wata iriyar razananniyar ƙara ya saki yana dafa marar saboda wuƙar a kan ɗinsa ta sauka. Kuka Queen Ayola ta sauke tana yadda zani tare da ɗora hannu a ka. Daidai lokacin ne kuma Junaid ya ƙaraso wajen ɗauke da Julde wacce take a sume saboda gigita. Da sauri Abu Malik ya miƙe tare da nufar Junaid, yana zuwa ya karɓe ta tare da rungume ta a jikinsa. Kai tsaye wajen wata ciyawa ya nufa da ita da sauri, kuma Janwuro ya yi wajen Abu Malik, yana zuwa ya kwantar da ita, ya shiga shafa mata ruwan yana faɗin, "Wake up, Queen Hawwa'u, open your eyes, buɗe idanunki, ni ne your cucu, Bulawo ɗinki, open your eyes." Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke dalilin ruwan sanyin da ya shafa mata a fuska. Tana ganinsa ta faɗa jikinsa tare da rungume sa tana sakin kuka tare da shiɗewa. Bayanta ya shiga bugawa a hankali kafin cikin ƙasa da murya ya ce, "I'm sorry, na kasa kulawa da ke, ki yi haƙuri kin ji ko?" Ajiyar zuciya ta ƙara saukewa, wata masifaffiyar yunwa take ji. A hankali ta ce, "Cucu." Fuskar ta ya tallafo baki ɗaya ya manna a fuskarsa yana sauke wani wahalallen numfashi. Cikin nutsuwa da kuma daɗin da yake ratsa shi ya manna bakinsa a saman goshinta, ya manna mata halattacciyar sumba a tsakiyar goshin yana shafa kanta. A hankali kuma yake sauke ajiyar zuciya. Cikin nutsuwa ya ƙasa da hannunsa zuwa ƙasan rigarta. Tafin hannunsa ya kifa a saman lafaffen cikinta ya murza kaɗan yana shafawa. Daidai kunnen yana hura mata wata daddaɗar iska ya ce, "Yunwa ko my queen?" Idanunta ta lumshe kafin a hankali ta sanya hannunta a fuskarsa tana shafawa zuwa saman kwantaccen sajensa. Cikin ƙasa da murya irin ta wanda suka sha wahala ta ce, "Cikina juyawa yake, yunwa nake ji sosai." Juyawa ya yi a hankali ganin babu kowa, Janwuro ya tafi, ya sa cikin sauri ya manna bakinsa a nata. Da sauri tana sauke ajiyar zuciya ta ja harshensa ta shiga kissing nasa tana sauke numfashi. Kwana biyun da bata yi da mijinta ba ya sa ta sha wahala, ba ta bacci sam. Zare bakinsa ya yi, wani irin kwaɓa fuska ta yi tare da shagwaɓe masa. Wani irin murmushi ya mata mai tsayawa a zuciya ya ce, "Sorry my queen, bana son zurmewa, na sakar miki ragamata, matsala za a samu." Murmushi ta yi masa ta ce, "Ina son ka. Ana uhibbuka, I love you." Wani irin lumshe idanunsa ya yi yana jin wani daɗi na musamman yana ratsa shi. Ɓata fuska ta yi tare da sa hannu ta daki ƙirjinsa. Riƙe hannunta ya yi yana rungumo ta ya ce, "Ouch, za ki fasa min ƙirjin runguman ki fa." Hawaye ne ya zubo mata da sauri ya haɗiye dariyarsa saboda jin kukanta. Cikin kulawa ya ɗora fuskarsa a nata. Bakinsa daidai nata, hancinsa a ƙasan nata. Suna shaƙar ƙamshin junansu. Ya ce, "Stop crying, ni ne ko?" Turo baki ta yi wanda ya samu shigewa cikin nasa. Da sauri kuma ta zare ta ce, "To ba kai ba ne baka ce kana so na ba. Har yanzu babu soyayya ta a ranka." Tsura mata idanunsa ya yi yana ganin yadda duk ta shagwaɓe masa kamar ƙaramar yarinya. A hankali ya ƙara shigar da ita cikin jikinsa yana jin wata nutsuwa na shigarsa. Cikin wata kamilalliyar muryarsa mai matuƙar daɗi da kwantar da hankali ya ce,